الصالحين. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. Kamar yadda Shek ya faɗi, ranar Arafa, kan fifiko tsakanin ranar Arafa da wasu ranakun. Sani, kamar yadda Shek ya faɗa, rana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ma ru'ya shaytan adhara wala ahqar min hadha al-yawm, wa dhalika min kathrati ma yara min itqi Allah abdan min an-nar. Babu rana da shi ɗan yake wulaƙanta yake zarta kamar wannan rana, irin wannan rana, ranar Arafa. To, saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake yawaita yantar da bayansa daga wuta. Wannan babu shakka haka yake. Amma ina so mu ƙara tuna wa kanmu a lokaci ɗaya, lokacin da muke tuna yawan ni'imomin da ke tattare da wannan rana, mu tuna kuma rana ce mai haɗari, don gwargwadon girman rahma, gwargwadon girman hatsarin da ke tattare da wannan ibadar da wannan rana. Kada mu ƙarar da ranakunmu. Na farko ne mu yi ƙoƙari mu tsarkake abin da muke ci, mu yi ƙoƙari mu tsarkake dukiyar da muka zo ibadar da shi, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ranar, ranar Arafa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi akan wannan garin: wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Malamai irin su Makhul, irin su Masruq, irin su Imam Ahmad da su da sauransu suka ce yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake lillinka ayyukan alkhairi a wannan gari da irin wannan ranaku, to haka kuma yake lillinka munanan ayyuka. Wato idan bawa ya yi mummunan aiki a irin wannan waje ko a irin wannan kwanakin, yadda Allah yake lillinka kyawawan ayyukansa, haka kuma ake lillinka munanan ayyukansa. Sannan albishir na cewa Allah subhanahu ta'ala yana karɓar dukkan ayyuka, yana gafarta dukkan zunubai, yana da alama, kamar yadda malamai suka ce. Alaman wannan shine a ga bawa ya daina irin laifin da yake yi. Amma ka zo Araf, ka zo hajji, ka sami Arafa kana wasu munanan ayyuka da ɗabi'u kafin ka zo, sannan ka koma gida ka ci gaba da wannan munanan ayyuka da ɗabi'u, to alama ne na cewa ba hajji ka zo ba, ko ba ka cikin waɗannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta ɗin. Domin don haka in muna so mu san muna ciki, to sai mu duba yaya aikin mu yake kafin ranar tsayuwar mu ga Arfa da kuma bayan tsayawar mu a Arfa, bayan komawar mu, yaya ayyukan mu suka kasance. To wannan yana cikin mafi girman ma'auni da za mu gane cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ko muna cikin waɗannan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta da wuta. Uwa mu yau kuma mafi alkhairin abin da za ku faɗi a wannan ranar shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko da yake da magana a cikin ingancin hadisin, amma ba janibin da yake da muhimmanci a mai da hankali a kai ba kenan. Mu dai yawaita zikiri. Magabata gaba ɗaya sun karɓi wannan, wato ma'anonin wannan hadisan, sun ɗauki yawaita zikiri. Kar mu ɗauka yawaita zikiri faɗin labbaik Allahumma labbaik da muke faɗi lokaci da lokaci, ko faɗin Allahu akbar, Allahu akbar da wasu malamai suka tafi akan fara wasu daga wannan asuba na wannan ranar bayan sallah asuba har ƙarshen ayyamun tashrik. A'a, zikiri gaba ɗayan wato ibadar mu ya zama mun karaɗe shi da yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda ya faɗi: wa adhin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dukkan alkhairi. Idan da ba mu da abin da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai abu ɗaya, aka yi mana alkawarin amsawansa, da yawa daga cikin mu da Mu da ƙasarmu zai zama wannan abu ɗayan da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta mana ƙasashenmu, ya inganta shugabanninmu, kamar yadda Al-Fudayl ibn Iyad yake faɗi, da za a ce yana da addu'a kwara ɗaya ce kaɗai da Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa, da zai wannan addu'an kacokan zai bada ta ga shugaba, saboda ya san cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta shugaba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin al'umma da alkhairi. Allah Ubangiji ya inganta ayyukanmu, Allah ya inganta, ya zaunar da zaman lafiya a ƙasashenmu, ya tabbatar mana da aminci. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya kusantar da su da junansu, ya ɗauke abin da yake tsakanin zukatansu na gil da kiyayya a cikin zukatansu da junansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke, ya ba su ikon aikin tare. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. فقد فاته هذا اليوم فقد فاته الحج ولا مندوحة له. ونحن إخوة الإيمان نحمد الله سبحانه وتعالى أن وفقنا بأن نقوم في عرفة هذا الموقف العظيم الجليل مع سائر المسلمين من كافة أنحاء العالم. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا في جميع ما ندعو الله سبحانه وتعالى ونتضرع إليه بتوفيقه ونصره للمسلمين أينما حلوا، للإسلام وللمسلمين، لإخواننا المسلمين في فلسطين، لإخواننا المسلمين في سائر بقاع الأرض. ندعو الله سبحانه وتعالى أن ينصرهم وأن يوفقهم وأن يعزهم وأن ينصرهم على عدوهم الغاشم عليهم. إخوة الإيمان، إننا جميعا مطالبون في هذه الساعة من الآن إلى وقت غروب الشمس بالدعاء دعاء صادقا إلى الله سبحانه وتعالى، والوقوف بين يديه وقوفا خاشعا متذللا، داعين الله سبحانه وتعالى بالتوفيق إلى محابه من الأعمال والأقوال والأحوال، بأن ندعو الله سبحانه وتعالى جميعا لبلادنا، لأمتنا، لشعبنا وللمسلمين أينما حلوا. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يعيد الأمن والأمان، وأن يستتب الأمن والأمان في بلادنا نيجيريا وفي
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم.